والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله, muna cikin littafin Raƙul Aswab a karatu na 62 ko? Oke, da uku ne, 63. Muna cikin matsala ta 20 ne ko? Wadda muke magana akan zance yanzu ya ji tun daga hadisin Allah Allah bi ashabi, yanzu kuma wani shigo magana akan hadisin magana qabdu wanda ya inkaranta cewa wannan babu ita kwata-kwata da sauransu. Har ma za mu ji nan gaba inda yake cewa ai shi qabdu a wato sayyidina Muawiya ne ma ya kirkira, babu shi a cikin sunnan manzon Allah. To za mu ji daga hadisai masu yawa nan gaba da kuma bayanai. To a satin da ya wuce mun kare magana akan yin qabdu da sadal sunna ne daga bakin Hafizul Magharibi, wato Ibn Abdul Barr Annamiri, wanda muka san shekararsa 1000, idan shekara 20 ya rage ko shekarar 1000 daidai da rasuwa, domin ya rasu 463, yau kuma na 1443, sau da aka shekara 20 ya rage kadai ya zama ya kai shekara 1000 da rasuwa. Allah ya masa rahama. Kuma ya cika duniya da ilimai da yawa, tun da ana kiransa Hafiz. A zamaninsa fa jama'a mutuna ba inci, tawada ce. A zamaninsa ba biro, ballantana har kwamfuta da sauransu, duk ba wayannan abubuwa, kawai daga tawada sai takarda. Amma a haka iwa Muwaɗɗa sharhi wanda zuwa yau ba a samu sharhin Muwaɗɗa wanda ya kai nasa ba. Kuma ya faɗa ya ce shekara 30 yayi yana rubuta wannan littafi at-Tamhid da kuma Istizkar. Tamhid juz'i wajen 30 ne, shi ma Istizkar ɗin haka. Sannan ga sauran littafansa daidai da yawa, wanda malami ne bi ma'anar kalma ƙwarai da gaske. To wa qad qala Shaykh Muhammad Nasir Kabara, Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya faɗa, Amirul Jaishi, a cikin littafin Kamal Fasad, shafi na 4, ba da naqali kalam Ibn Arabi, bayan ya ciro zancen babban malamin nan Ibn Arabi as-Sufi. Ibn Arabi kuma guda biyu ne, akwai Ibn Arabi al-Maliki, ko da shi wancan ana sa masa ma'arifa, ko da wani malami ya ce dukkan su akwai ma'arifa. Yawwa, kawai na kira ake sa wa Ibn Arabi wannan saboda wato wayanda suka jingina masa hakan kamar ba sa kan tafarkinsa. To amma da ala'i halin abin da yake kenan mashhuri, an ce Ibn Arabi al-Maliki, Ibn Arabi as-Sufi. To wanne ne gaba da wani? Ibn al-Arabi al-Maliki shine gaba da Ibn Arabi as-Sufi, domin shi wannan 637 ya rasu, shi kuma Ibn Arabi 543 ya rasu. To unzur aqwali hadha al-arif, ya ce ka duba zantukan wannan masani, in ji ma Nasir Kabar kenan, an-Nihrir, sanannen malami, wato gwani, wato da wa yake da Ibn Arabi shi. Faqar sawwa baina sadl wal qabd fil jawazi wal husn, ya daidaita tsakanin qabl da sadalu a cikin halacci da kuma kyawu. Fadalla ala annahuma, sai wannan ya shirya cewa wayannan guda abubuwa guda biyu da qabl da sadalu min sunan sayyidil mursalin ala sawiyya, sunnan shugaban halitta ne bisa afsa daidaituwa. Wa qala aidan, har ila yau dai ma Nasir Kabar ya ƙara cewa a shafi na 7, ya ce bal sadilu wal qabidu, bar dai shi mai sadalu da mai qablu, inna wa yasunnata, in dai dukkan sunniya sunna, fa kilahuma ala sunna, duk suna kan sunna. Wa illa, in ko ba niyyar sunna akai ba, fala, ba sa kan sunna. Yau wani ce bari ne kabal dan saboda na ga duk wa'annan yan sadar ne, to ni bari ne kabal, to ba sunna a ciki. Dama yayi ne dan ya nuna mutane an gane ko. Sun makala sannan shi Muhammad Nasir Kabar ya faɗa fi safatul akhira, na a cikin shafi na 20 min nazami alkitab, daga wannan waƙe littafin da yayi, shafi na 20, ya ce wa habib an takuna akhi harisan alal insafi daliban izdiyadi an al-mukhtar sahha al-halatani bi ayyi ma akhasta falil ma'adi. Wa fi Tabarani mu'jami al-kabir hadithun an Mu'adh al-i'timadi. Wa fi Tabarani mu'jami al-kabir hadithun an Mu'adh al-i'timadi. To ya ce wa habib, kaso akhi, ya kai dan uwana, an takuna, ka zamanto hadisan mai kwaɗayi alal insafi, wajen yin adalci, ɗalibal izdiyadi, kana mai neman ƙaruwa na ilimi. Sai ce anil muhtar sahal halatani, halayen nan guda biyu da kabar da salu duk sun inganta anil muhtar daga manzon Allah.
Bi ayyi ima akhasta, ko wanne kai riko da shi, falil ma'adi, zaka samu ladan lahira. Wa fi Dabarani, ya zo a cikin wato Mu'jamil Kabir, wato wannan badalus timalin ne, ya zo a cikin Mu'jamil Kabir na Dabarani hadisin an Mu'az li-itimadi. Akwai hadisin da aka rawaito daga sayyidina Mu'azu, to a kansa aka dogara. To sai kuma naƙadi zai biyo baya yanzu. Wa amma hadha al-hadith al-akhir, a hadha al-bayt al-akhir, wannan baiti na ƙarshe, fa hiya isharatun, wato nuni yake yi ila ma zakarahu fil kitabi, zuwa abin da ya faɗa shi Amirul Jaysh a cikin wannan littafi, shafi na 7. Yace minha, daga cikin hadisin sadal, ma rawahu Dabarani fi Mu'jamil Kabir, abin da Dabarani ya rawaito a cikin Mu'jamil Kabir, min dariqi Mahbub bin Hasan, daga tafarkin Mahbub dan Hasan, wal Khatib bin Jahad, da Khatib dan Jahad, wa an Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, da kuma Mu'az dan Jabal, Allah ya yarda da shi, an kuma rawaito daga gare shi, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza qama ila salati, in ya tashi zuwa sallah, rafa'a yadayhi qabla uznayhi, yana daga hannayensa daura da kunnuwansa. Fa idza kabbara, in ya kabbara, arsalahuma, sai ya saki hannunsa, sadar kenan, sun masakata, sai kuma ya shiru. Wa fi riwayatin, ya ce a wata ruwaya, wa rubbama akhadha al-ula bi saniya, yakan riki da hannun farko da hannun na biyu ya riƙe shi, kaka kabul kenan ko. To sun makara Amirul Jaishi, sai Amirul Jaishi ke cewa fa za kamata na, to kaga wannan abin da kake gani nassun fin nizai, nassi ne a gurin jayayya. Wa Mu'azun, shi sayyidina Mu'azu, lam yufariquhu sallallahu alaihi wasallam, bi bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa Mahbub bin Hasan, shi kuma Mahbub dan Hasan, wasaqahu Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya wasaqa shi, wa akhraja lahu al-Bukhari fi sahihi, Bukhari ma ya fitar da hadisi a cikin littafin sahihi. To qultu hadha an-naqlu, wannan ciratowa da min Amirul Jaysh ta Amirul Jayshi, ala jalalatihi wa taqaddumi, tare da girmansa da kuma gabatuwarsa a cikin malamai, fa inna fi tashifan wa tadlisa, akwai tashifi a cikin sa kuma akwai tadlisi. Li'anna al-hadisa, domin shi wannan hadisi, rawahu Dabarani fi Mu'jamil Kabir, babu shakka kamar yadda ya faɗa, Mu'jamil Kabir Dabarani ya rawaito shi a juz'i na 20, shafi na 74, lamba ta 139. Ga abin da yake cewa: haddasana Abdullahi bin Ahmada bin Hanbal قال حدثنا صالح بن عبد الله الترمذي قال حدثنا محبوب بن الحسن القرشي عن الخصيب بن جحدر, an gani, an Nu'man bin Nu'aym, kaga can aka ce an al-Khatib bin Jahd, an gani, amma yadda abin yake shine an al-Khasib bin Jahdar an Nu'man bin Nu'aym an Abdurrahman bin Gunmin an Mu'az bin Jabal qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya kasance idza kana fi salati, in yana cikin sallarsa, an gane, ba idza qama ila salati ba, idza kana fi salatihi rafa'a yadayhi, yana daga hannayensa, qubalata uznaihi, daura da kunnuwansa. Fa idza kabbara, in ya kabbara, arsalahu ma, sai saki hannayen nasa, summa sakata, sai kawai. Wa rubbama ra'aitu, duk Mu'adh da yake faɗa, ya ce wata kilma wani lokacin ma nakan gan shi ya da'u yaminahu ala yasari, yakan sa dama akan ɗaya hannun nasa. Fa idza faraga min fatihatil kitabi, da ya gama karatun Fatiha, sakata, sai ya shiru har zuwa ƙarshen hadisi. To fa tasifan ladhi fi qawl fasad, abin da ke cikin qawl fasad na tashifi, huwa qawluhu, shine fadan sai ya ce al-Khatib bin Jahd, wa sawabu huwa al-Khasib bin Jahd, wala adari, ban sani ba, a huwa min an-nusakhi am min al-muallif, shin malaman wayanda suka kwafi littafin ne aka buga aka samu wannan a cikinsa, ko daga malamin ne? Sun mazida fil hadisi lafazata wa fi riwayatin, sannan aka ƙara lafazin wa fi riwayatin, ma annaha mafqudatun fil asl, tare da cewa a asalin hadisin yadda makaranta yanzu babu ita. Lianna zalika, domin an ce akwai wa fi riwaya, yuhimul qari'a, zai wayantar da mai karatu, annahu ma hadisani, cewa hadisai guda biyu ne, ma annal amra laysa kadhalika, tare da cewa lamarin hadisi ƙwaya ɗaya ne, mutum ɗaya ne yake magana, Mu'adh bin Jabal. Sun mastamar al-mu'allif, sannan sai malamin ya tafi ya ci gaba, yazkuru tawsiqa Mahbub bin Hasan, yana ambatan cewa Mahbub dan Hasan, wato an yi tawsiqin sa, wato an wasaka shi, amintacce ne, ma annahu laysa huwa illatul hadis, ai ba shine illa hadisin ba, an gane. Wa inna ma illatul hadisi, illa hadisin nan, huwa hadha rawi al-musahhab, shine wannan marawaici Wanda aka sahafa sunansa, wallazi hurrifa ismuhu wasmu abihi, wanda aka juya sunan babansa da sunansa. Wa ilayka aqwal muhaddisin fi gazantukan malaman hadisi a cikin sa. Qala Zahabi, Zahabi ya faɗa a cikin Mizan Itidal a lamba ta 2509, ya ce al-Hasib bin Jahdar kazzabahu Shu'ba, Shu'ba ya karanta shi, wal Qattan wa Ibn Ma'in. Wa qala Ahmad, Ahmad ya ce la yuktabu hadisu. Wa qala al-Bukhari kazzabun ista'ada alayhi Shu'ba. To in an samu ruwaya aka samu kazzabi a cikin ruwaya nan ta shiga aiki. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce sharru da'if al-khabar al-mawdu'u al-khabar al-mukhtalaq al-masnu'. Mafi sharrin hadisi da'ifi shine labari wanda yake mawdu'i. Wanne ne shi? Al-khabar al-mukhtalaq shine labarin da aka kirkiro shi, al-masnu' wanda aka wato aka gina shi, yin sa aka yi babu shi, ba a rawaito shi ba. Idan fa hadha hadisun mawdu'un bi ittifaqil muhaddisin. Wannan hadisi ne mawdu'i da haduwan malaman hadisi, wa ala fard sihhatihi, amma sa ya inganta, fa huwa hujjatul fariqaini, ai hujja ce ga jama'ar guda biyu ko lissadilina wal qabidina, masu yin sadal da masu yin qabd. Alhamdulillah. Summa sannan uridu an unira lil muntasib dariqa, ina so in nuna wa wato shi dan ta more hanya ko yaran dan ta more fi zalika a cikin wannan. Inna sadala, cewa shi sadalu huwa al-mashhur fil madhhabi, shine mashhuri a mazhabar Imam Malik, la'annahu ruwayat Ibn al-Qasim, domin shi ruwayat dan Qasim ne. An gane ko? Shi ko dan Qasim malamai suna faɗa cewar shine gaba da Imam Shafi'i a cikin ɗaliban Imam Malik. An gane? Shine gaba da Imam Malik. Wannan akwai wato Nafarawi da kuma wani malami dan wanda ya waƙe Mursala, to shi ma sun kawo wannan magana a ciki cewa in kana so ka faɗi ɗaliban Imam Malik, to sai ka fara gabatar da Abdurrahman ɗan Qasim, sannan kawo Shafi'i. To wai shin me yasa ne ɗan Qasim aka fifita shi? Ga magana a ƙasa. Innal ulama, malamai, faddalu Ibn al-Qasim ala ghairi, sun fifita ɗan Qasim a sawaninsa, min al-akhizina an Malikin, wanda suke rawaita daga Imam Malik, li'annahu lam yukhalliduhu bi ghairihi, domin mai cuɗanya Maliku da wannan sa, shi kullum Maliku zaka ce an Malikin. Yanzu ga akwai Ibn Wahab ina da ruwaya a wajen irin su Layth bin Sa'ad, an gane ko, a wajen su Shuba da sauransu, amma dan Qasim ba wanda zai ba ruwaya in ba ta Maliku ba. An gane? Walam ya'khudh an alimin akhar, bai karɓa da wani malamin ba, bal sarrafa himmatahu kullaha, ya juye da himmarsa baki ɗaya ila shehi Malik ibn Anas, ila shehinsa Malik ibn Anas. Wa zalika, dan haka ne ma in tafa bi aksar min sa'irin, sai zama ya amfani da Maliku fiye da sauran. Wa hadha fi talaqil ulum, wannan ba wajen karɓar ilimi kenan jama'a. Fa kaifa fi talaqil asrar ilahiyya, ya idan sirrika na Ubangiji za a karɓa? An gane? Min al awliya was-sufiyya, daga waliyai wanda su ɓangaren sufaye. Kaga ba zancen ka hada ko shi sa ba a hada tsakanin a dariƙa da wata dariƙa. Ina fatan gane, ba ka hada shehi tare da wani shehi. Yawwa, wannan shine kaida, mun karanta a can baya ko? Yawwa, hatta a cikin su ɗariƙun nasu inda yan sami wanda suka yi irin wannan sun tabbatar da wannan. To a li'annahu riwayat Ibn Qasim an Malikin fil Mudawwanah al-Kubra, ya zo a cikin Mudawwana fi babu al-i'timad fi salati wal ittika'i wa wada yadi al yadi, a cikin babun dogaro a cikin sallah da kuma ittika jingina, wa wada al yadi al yadi, da kuma daura hannu akan hannu. Faqala, sai ce wa qala Malikun, Maliku ya faɗa fi wada al yumna al yusra fi salati, a sa dama akan hagu a cikin sallah. Qala, sai Maliku ya ce la a'rifu zalika fil faridati, ban san wannan a cikin sallah farilla ba. Wa kana yakrahuhu, Maliku ya kasance yana karhanta haka, walakin sai dai fin nawafili, a cikin nafilfili, idan dal qiyamu, idan tsayuwa ta daɗe, fala ba'asa bi zalika yu'inu bihi nafsu, ba laifi da haka ya taimaka wa kansa a wajen wannan. To shi sa a nan wajen ana jigo wasu malamai suka ce to ai wannan magana da Maliku yake faɗa ba ma akan kawai yake magana ba, tunda misali wanda ya daɗe a tsaye da sakin hannu da yin qabdu ba zai masa wani tasirin komai ba a wajen taimaka masa a wajen tsayuwa. Amma tun da an yi magana ittika jingina, kai ka san cewa wanda ya daɗe a tsaye idan ya jingina zai ji daɗi. Ina fatan gani. Shi za ce shi wannan magana da ake yi magana ce ta ittika'i, saboda wannan makaruhi ne. Kuma dama mun riga mun sani a cikin alali ko har ma idan ya zama to yayi ittika'in ya kai lokacin da za a ɗauki abin mutum zai faɗi, aka sallar sa ɓaci baki ɗaya. Haka ne? To ita ake magana. To idan ittika'i ne An gane? To wannan kaga babu rikici a cikin sa. A nafila a iya yi idan tsaye, idan ka zauna a zaune kai sallah ka ta nafila. Haka ne ko? To. Sun maƙala Sahnun, sannan sai malam Sahnun yake faɗa an Ibn Wahab, daga Ibn Wahab, an Sufyan Sauri, daga Sufyan Sauri, an wayar wahid min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga wani ɗaya ba ɗaya ba daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahum, cewa su ra'aw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadahu al-yumna ala al-yusra, ya sanya hannunsa na dama akan ɗaya hannun nasa. To wannan kaga abin ya fito fili kenan. To wa ana arani, ina ganin bi rawiyati al-qasira, da wani tunani na wanda yake takaitacce, annal ladhi jarrana ila hadha al-istishkal, abin da zai yi wannan rikici da yawa akan maganar kabul da sallu har ya zama to ana ta kashe kashe ko kazan mutanen bai har da wato wani lokacin suka ji bula ta yi yawa, ka za ɗauko nasoshi an lallan kwasa su. Har da wani masu wani ɗan sanin da yake saka yan kabalu, ya ce to ai ku munafukai ne. Sai munafukai ne, ga kuma Qur'ani ma Allah ya faɗa ko al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Wai wa qabal sai wato kaji kai to yanzu me hada wannan abin da wannan? To Allah ya sauke. To aka suka dinga lallan kwasa, amma wannan ba yi alaka da wannan ko kaɗan. Eh, can a Qur'ani abin da Allah yake nufi da wa yaqbiduna aydiyahum ba sa kyauta. An gane ko? Shine danke hannu. Yawa ba wannan ba. Ko kaɗan. Allah ya sa mu dace. Wani malami shi kuma ya ce to ai in kana neman tawaru to sadar ke. Yawa. Amma shi kabadu ai wani nuna ma isa kake yi kai ga na Allah, kuma ce yi ba na Allah ba ne kai. Ce amma tawaru sakin hannu kenan. Saboda me? Saboda in ka zo za a saka a kabari, ai ba kabari kake yi ba, sakin hannun kake yi, ka miƙa wuya zuwa ga Ubangiji. To haka shi ma. To ka san haka aka ta abubuwa. To bara mu ji wannan abin da ya kai ana ji ko? A wato shine ali huwa kasratul i'timad ala kutubil mutaakhirin min al-malikiyya, yawan dogaro da ake amsa littattafan malaman ƙarshe daga cikin Malikawa al-magariba wanda suke ɓangaren magarib, allazina wayannan da rajjahu sadla ala al-qabd qawlan wahida, wanda suka rinjayar da sadlu akan qablu zance ɗaya ba wata magana. Kun san abin da zaka ce malikawan magarib, ai akwai na mashriq ko? Yawwa, akwai Malikawa na Iraki, an gane ko? Wanda irin su Dubai ɗin nan da sauransu, za mu ga galibin Malikawa na nan, an gane ko? A ɓangaren magarib kenan, ai mashriq kenan, gabashin duniya. Can irin su Baghdad, an gane? Irin su Abdul Wahab Baghdadi, irin su Ismail al-Qadi, irin su Ibn Asakir, Ibn Askar mai askari, an gane ko? To duk irin wayannan malikawan magarib kenan, ai mashriq kenan. Malikawan magarib kuwa to wannan su ne su Ibn Abi Zaid al-Qairawani da makamantansu, wayanda su dama kai tsaye ba wata magana an rinjayar da sadalu, amma mutaakhiri ne ba mutaqaddimi ne irin su Ibn Abi Zaid, an gane ko? Sun rinjayar da sadalu akan gawadu. Wani zalika dan haka lena rahum za mu dinga gani yazkuruna fi kutubihim, suna ambato a cikin littafin su annas sadala mandubun, cewa sadalu mandubi ne ko, kamar yadda ya zo a cikin Ibn Ashir bayan ya zo dan manduba da salati yana ba su ce sadalu yadin ko a saki hannu. To wannan shine za mu tijin kawai shi wani ma za ka ji sai ya zo wajen makaruhatu salati sai ce qabdu, kamar da Sufti yayi a cikin shirinsa na Ashmawi, da ce malam bai faɗi daga cikin makaruhan sallah ya ce akwai qabdu, akwai danke hannu, makaruhi ne a cikin sallah. Wa ilaikal amsala, ga misalai da malaman mutanen bayan suka daga faɗa. Za mu ji kowanne a cikin su duk galibin su 'yan shekara 1000 ne ko bayan shekara 1000. Kaga ai mutane ne ko? Amma mutaqaddimi ne na Malikawa a jerin 300 ɗin nan, 400, 500, za mu karanta nan gaba za ku ji. To al-Imam al-Mirdasi al-Fasi, wanda ya rasu a shekara wajen iyaka ta shekara ta 1000 da hijira hijiriya, ya faɗa littafin sa Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudul Ayan, sai ce wa yustahabbu sadul yadaini fi salati ay irsaluhuma, an so sakin hannu a sallah, an gane ko, ai sadalu. To al-Imam Sufti, ga Suftin ma shi kusa, muna kusa da shi ko? Yawwa, wanda ya rasu shekara ta 1200, shi ma wajen wannan lokacin, ya faɗa a cikin hashiyarsa da yawa shirin Ashmawi, sai ce wa min al-makruhi, ina daga makruhi qabdul yadaini fil fard, Yin qabal a cikin sallar farilla. Wa amma nafilu, amma ana nafila ne, fa khilaful aula, wannan khilaful aula ne. Ma'ana shi wato khilaful aula dan tsakaninsa da makaruhi dan kadan ne. An gane, amma duka suna ɓangare ɗaya ne. To sai al-imam al-Adawi al-Maliki, al-imam al-Adawi al-Maliki wanda ya rasu 1189, kala ya faɗa fi hashiyati a rashin Izziya, shirin da wato yawa Izziya, sai ce wani diba an so hali baƙiyar takabiri, lokacin da mutum ya je a wanjin kabbara, irsaluhuma ila jambaihi bi wa qari, isa ki hannayensa cikin nutsuwa, ila jambaihi zuwa gefensa. Sai ce la yarfa bi ma ila qaddama, kada ya gabato da hannun nasa a gaba, a gefen nan nasa zai sake su. Al-imam Abdul Wahid ibn Ashir al-Fasi, wanda ya rasu 1040 daidai, ya faɗa cikin Manzumati Ibn Ashir, ya ce mandubuha, haka dama ya faɗa, mandubuha ta yamunun ma'assalam ta aminu man salla a dajihar imam wa qawlu rabbana lakal hamdu ada man amma wal qunuta fi subhi ba da wa ridan ridan wa tasbih sujud wa ruku sadlu yadin takbiruhu ma ashur. Yace mandubuha, daga cikin abin da yake mandubi na sallah, tayamunun ma'assalam, idan mutum ya zo sallama ya ce assalamu alaikum, mandubi ne. Amma ya tsaya cak ya ce assalamu alaikum, sallah ta yi. Ya gane ko? Amma dai bai ba tsari ko? Yau ta aminu man sallah, sai kuma amin din wanda ya sallah a da jihar imam, amma wanda bayyana wa liman. An gane? Yawwa, liman ya bayyana ya ce gari maghdubi alaihim wala dallin, to kai ma Musa ka ce amin. Ko? Yawwa, shi ma kuma muna da karatu akan sanan gaba za mu cewar liman din ma na so ya faɗa ko? Yawwa. Wa qawlu rabbana lakal hamdu, da kuma faɗin rabbana lakal hamdu ko wa lakal hamdu adaman amma, banda wanda ya limanci. Shi wanda ya limanci ya zai ce sami Allahu liman hamidahu. An gane? Wal qunutu fi subhi, sai kuma yin alqunuti a sallar asubahi, shi ma da dogon karatu muna zuwa kansa, ba da ya bayyana. Ridan, sai shi liman ana so in zai zo masallaci isa arrida, wato mayafi ya lulluɓe jikinsa. An gane? Irin kamar alkyabba haka. Yau ana son haka. Wata tasbih sujudi, sana an so yin tasbihi na sujjada, war ruku, an gane ko? Da kuma tasbihi na ruku, sai sadul, duk wannan mustahabi ne ba, an gane? Sadulu yadin, sakin hannu, kaga dai yana cikin mandubi kenan ko? Takbiruhu ma ashru, kabarbaran su tare da a haɗuwa a nan wajen. Da Allah mu ji da kyau yan uwa, mu tafi da karatun namu tare da fikin baki ɗaya. Da yawa za mu ga wasu masallatan har ma limama sai gara samun kuskure a wajen yin yadda ya kamata a sallah. Wannan magana da malam ya ce takbiruhu ma ashru, kabbarka tare da haɗuwa a cikin aikin. Sai ga mutum wai sai ya ce Allahu akbar sannan bai tafi sujada. Ai wanda yake waje baya jinka, shi ta tafi sujada, kana tsaye kai kuma. Takbiruhu ma ashru, kabbarsa tare da farawa. So ake in ka ce Allahu ka fara aikin, kana alifin nan ka fara da aikin, sannan kuma bar ta kare goshin ka je kasa. Ina ba dan gane, duk abin da zaka yi a wannan kabbar ake so ka yi shi baki ɗaya ka gama. Yawwa, guri ɗaya ne aka ce sai ka yi za ka kabbar, shi ne lokacin da kai tahiyya ta raka'a ta biyu, to sai ka tayi tsaye cak, sai ka tsaya cak, sannan sai ka fai za kama kabbar. Haka yanzu a cikin hadisi na Abi Dawud. Sai ka sai mutum ya tashi tsaye cak sai ce Allahu akbar. An gane ko? To wannan shine kaida, yana da kyau mu kula da wannan ƙwarai da gaske. To malami na gaba al-Imam an-Nafarawi al-Maliki, wanda ya rasu 1126, ya faɗa a littafinsa mai suna Al-Fawakih wa Dawani, juz'in farko, shafi 177, ya ce kama yustahabu irsaluhuma, irin yadda aka so a saki hannaye ba da takbir bayan kabarbari, likarahatil qabd fil furudi, saboda makaruhi ne yin qabalu a sallar farilla. Sai ce wai kunu irsaluhuma, ana son mutum ya zamanto ya saki hannayen nasa biyo ƙarin cikin nutsuwa bi rifqin da tausasawa. Sai al-imam Sidi bin Abdullahi Tidi al-Azhari, wanda shi wannan malami yana nan da ransa a shekara ta 1330. An gane? Yau shekara 100 kenan da suka wuce mana. An fahimta? Yau wa dan yanzu da 430 muke ko? Yau har ma da dauri. Ƙala ya faɗa fi kitabihi al-ajubatu tidiyya, shafi na 47, fil mustahabbati, a cikin abin da yake mustahabi a sallah, sai ce wa rafi yadaini, da daga hannaye, mal ihrami, tare da harama, faqat kawai. Ma'ana a nan malamin yana so ya gaya mana tsantsan malikanci. Ana ji ko? Yawwa, ka san wanda zai kabudu ba Shehu Ibrahim ya littafi ba? Shehu Ibrahim Ya yi littafi ko? Ya sunan sama? Rafa'ul Malam amman qabada wa rafa'a iktida'an bi sayyidil anam. Yawwa, ka san da ya zo ya samu ana tarkici akan qabal da sadalu, ba za a yi ba, ba za a yi ba. Sai nan da nan ku sai rubutu. Ka san shi malamin dama yanzu nan ne. Sai aka yi rubutu. Aka sa Rafa'ul Malam fi man qabada wa rafa'a iktida'an bi sayyidil anam. Na ga wani dan izala kwanakin baya ya ce ka shi dai wallahi ya yi da malamin nan, ya yi da malami ne, ya ma ɗauko littafin ya sa shi yana karantar da shi littafin ya ce ga hadisai ana ta zubar da hadisai, ana ta zuba hadisai a ciki, sai kuma dama wanda ake buƙata kenan. To saboda wannan littafi ya warkar da abubuwa ƙwarai da gaske. Wanda zai sallah ya kabbara ko in ya kabbara a kabbara farko, mu dama a mazhabin mutum maliku kabbara farko ake daga hannu, sauran kabarbari ba daga hannu kwata. An gane? Wannan shine mashhurin magana ruwaya Imamu Abdurrahman dan Qasim. Amma ya halatta tunda hadisi ya zo, hadisin Abdullahi bin Umar Allah ya shi, wanda Maliku ya rawaito, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannunsa a lokacin da ya ruku, a lokacin da ya kabbar harama, da lokacin da ya ruku, da lokacin dagowa daga ruku. Abdullahi dan Umar, ana jigo, da Anas dan Malik suka ce Annabi baya ƙara daga hannu dagawa daga wannan lokacin, kamar yadda Bukhari ya rawaito, bai ƙara dagawa, iya uku nan kawai su ne. An fahimta ko? Yawwa, yana daga hannu a lokacin kabbar harama, in ya tafi ruku ya daga, idan ya dago daga ruku ya daga, shikenan. Tare kusa wani mamaki, sai ga wani hadisi ya zo a cikin Sunan na Abi Dawuda cewar Annabi yana wato daga hannu a lokacin da yake zaune a sujjada. An fahimta? To shi wannan hadisi malamai sun tabbatar da hadisin nan bai inganta ba. An gane? Amma Albani da ya zo sai inganta shi, sai inganta. Kuma malamai sun ce ai mun kalli hadisin can guda biyu, da na Anas da kuma hadisin Abdullahi bin Umar, ya warkar da mu, tunda ya ce Annabi ba, suka ce baya sake dagawa daga wayannan su kenan. To amma shi da ya zo sai inganta wannan, zo haka yasa suke ta dagawa. Sai ga mutum yana zaune ma yana ruku, yana daga hannu, yana sujada, yana daga hannu, zai tashi yana daga hannu. Ina fatan gane. Saboda haka jama'a su koma wajen mutanen arziki su karatu. Eh, shi ma mutumin arziki ne, Allah ya masa rahama, amma dai ina jan hankali a yi karatu a wajen waɗanda suka karatu a wajen magabata. Ina fatan gane, ba wanda kawai ba su yayi ya kuma zai karantarwa ba. Allah ya sa mu dace. To kuma mazhabar Abu Hanifa, Allah ya daidaita shi Abu Hanifa din, shi ma matafiyan mu ɗaya wajen rashin ɗaga hannu. Mashhurin zance a mazhabar Malikiya ɗaga hannu ɗaya ne, amma akwai rajihin zance a mazhabin Malikiya daga hannun guda uku ne, irin yadda aka faɗa yanzu. Ina fatan gane, domin za mu ga duka irin su Ibn Abdulbar, irin su Alkali Iyad da sauran malamai irin su Qurdabi, duk sun kawo sun tabbatar da daga hannun guda uku a cikin sallah. An gane? To saboda haka a daga hannun a gurare guda uku nan akwai su. Wata rana an zauna an tattauna ko? Mun karanta hadisin nan wata rana ko? Tattauna da aka yi tsakanin wato Hammadu, wato Abu Hanifa da Malam Auza'i. Shi Malam Auza'i yana kan matafiya irin tamu na cewa kabbara, wato yana kan matafiya irin su ta mazhabar Abu Hanifa, ai mazhabar Shafi'i, cewa a daga hannu sau uku, shi kuma Abu Hanifa sau ɗaya. Sai ta zo, ai na ka samu wannan karatun? Sai ce saboda abin da ya inganta kenan daga manzon Allah. Hadisi ya zo cewa wato Abdullahi dan Mas'udin ya ce Annabi yana daga hannun sau ɗaya a kabar harama, daga nan baya ƙara ɗagawa. Sai ce to ai kuma hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar cewa Annabi yana ɗagawa ɗaya, biyu, uku, sau uku, kabar harama, ruku'u, ɗagowa. Sai ce in zantar da kai cewa Zuhuri ya gaya mu ko? Shi kuma Zuhurin ya ce Salim ya zantar da shi, shi kuma Salim ya ce Abdullahi dan Umar ya zantar da shi, shi kuma ya ce Annabi ya gaya masa. Sai ce to ai da kace Zuhuri, ni malami na Hammadu dan Abi Sulaiman ya fi Zuhuri ilimi, sannan malaminsa Ibrahim an-Nakhai ya fi Salim ilimi, sannan malaminsa irin gajerawa ita kuma idan Abdurrahman Abdullahi dan Mas'udin, ai wato shi kuma Abdullahi dan Mas'udin ba sa'an Abdullahi bin Umar ba ne a cikin fiqh, kuma gaskiya ne. To ta haka ake tattaunawa, an gane ko? So wato a kawo Wato muƙarana ta wasu al'amura. Amma dai alayi halin mu abin da muka sani a wannan shine idan mutum ya kabbara ɗaya ina da dalili, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Idan mutum ya ɗaga hannunsa a kabarbari guda uku ina da dalili, hadisin Abdullahi bin Umar. Illa kawai shi ya fi yawa kuma ya fi tabbatu a cikin mutanen Madina. To alhamdulillah, Allah ya samu dace. To ya ce wa rafa da ma ihram ko faqat kawai kaga to akan matafin mu kenan ko wa irsaluhu ma bi waqarin, da sakin hannu a cikin nutsuwa, sun ma'addal qabda fil makruhat, sai ce kabar ma ina cikin makruhai. Sai al-imam ad-Dirdir al-Maliki, al-imam ad-Dirdir, wannan Dirdir wanda yayi a ƙaramin misali kenan, ya rasu a shekara ta 2201. Malam tsoho, malam Aminu Sanda, Allah ya masa rahama, yake gaya mana cewa daga cikin shehunan nan namu bayan an gama kasan shi a karabu ya zo bayan musar da zuwansa da daɗewa. Shi a karabu daga baya ya zo garin nan namu. A ce a cikin malaman akwai wanda ya karanci musar sosai ya wahala, yana gama za ka ta ga kuma wani shi kuma sunansa a karabu. Ce wannan kuma wata tsiye ce. To ya riga ya sha wahala a can, kuma ga wani samu kuma shi ma dai wannan kulle-kullen ne a cikinsa. To saboda haka abubuwa ne dai masu yawa ƙwarai da gaske. A ƙarfin misali yana daga cikin littafin da na ga Malamin Sanda yana buɗe su a lokacin da ake karanta. Amma duk sauran littafin da ake yi galibin su aka ake yin su, amma a ƙarfin misali galibi sai ya buɗe shi. To a cikin littafin nan a shafi na 34 ya ce wa irsaluhu ma bi wa ƙarin, da sakin hannaye bi wa ƙarin cikin nutsuwa. An gane? Sai ce wajazal qabdu bi nafli, ya halatta ya kabalu aina a sallar nafila. Wa kuriha bi fardin lil i'timadi, amma an karhanta in a sallar farilla ne in dan dogaro ne. Kaga ne bisa wancan kauli na Mudawwana kenan ko? To sai al-imam Muhammad al-Arabi al-Qawi al-Maliki, wanda ya rasu shekara ta 384, ya faɗa littafinsa al-Khulasat al-Fiqhiyya shafi na 78, ya ce wa irsalul yadaini bi wa qarin, da sakin hannaye da nutsuwa, wa yajuzu qabduha ala sadri, amma ya halatta a qabdunta a cikin akan ƙirji fil nafil, a cikin sallar nafila. Wa kuriha bil fard, an karanta a cikin sallar farilla. Al-imam Muhammad Mayyara al-Fasi, wanda ya rasu 1080 da ay da 72, yana faɗa a cikin Ad-Durr Samin wal Mawrid al-Mu'in. An gane ko? Yawa yana ci sharhin Ibn Ashir ko Ibn Rushd 169, ya ce as-sabi'u, abu na bakwai, sadul yadaini, sakin hannaye, ai irsaluhu ma li jambaihi yuridu fil fard, yana nufin a sallar farilla. Sai malami na gaba al-imam Illish al-Maliki, wanda ya rasu 299, ya faɗa littafin sa Fathul Ali al-Maliki, ya ce ilam, kai sani, anna sadal yadaini fi salati, cewa sakin hannaye a sallah sabitun fi sunnati, tabbatacce na cikin sunna. Fa ala wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya aiwatar da haka, wa amara bihi, ya umarni da shi, bi ijma'il muslimina, da ijma'in malaman musulunci, wa ajma'al a'immatul arba'a, malamai huɗu duk sun hadu ala jawazihi fiha, absa halaccin yin sadar a cikin sallah. Wa shahara zalika inda muqallidihim, ya kuma shahara haka a wajen muqallidai wanda suke biyo wayannan malaman. To haka dai wannan malami ya faɗa. Al-imam al-Wazzani al-Mahdi, wanda ya rasu 1342. To shi wannan malami ma ana jigo a farrada li hadhihi al-mas'alati risalatan, ya ware wa ita wannan mas'ala wata risala, ya mata rubutu. Wa auda'a kitabahu, sai sun yada cikin littafinsa an-Nawazil al-Jadidatul Kubra. An ce annawazil su ne irin matsaloli fararru wanda da can babu su amma su suka bayyana. To irin wannan sai a tattara cikin littafi, sai ga musu wato an fito da ma'anoninsu. Amma nan yana faruwa ga baki hai ko. To wasan ma ya ambaci ta risalatan nasari likarahatil qabdi wal ihtijaji ala man naza'a fiha fi salatil fard. Wancan amalu, aikin sa ya kare bitar ji sadal, cewa sadal shine mafi rinjaye. Lakin sai dai lil asaf, abin takai, wato lil asaf ko lam ya'ti bi jadidin, bai zo da sabon abu ba fi aqwalihi, a cikin zantukan sa. Farahimullahu, Allah ya jin kai gare shi, rahmatan wasiyatan ala ijtihadihi, Allah ya masa rahama wa wannan ijtihadin nasa. Bal bare dai wa ra'aytu lahu wahaman fi risalati hadhihi, na ga wani wahami ma da ya samu faru a cikin littafin, a cikin risalar nan tasa.
A juz'in farko, shafi 294. Fa innahu, domin shi wannan malami, istadalla bima rawahu Abu Dawuda, ya kafa hujja dan yana so ya kore qabdu da wani hadisi da Abu Dawud ya rawaito, hadisi na 644, an Ibn Jurayjin, daga Ibn Jurayjin, hadisi ne ma wanda yake a maqdu'i ne ko. Qala, ya ce aksaru ma ra'aitu Ada'an, mafi yawan abin da nake ganin Ada'u yana yi, yusalli sadila, yana yin sallarsa wato sadalu. An gani? Yusalli sadila. Fa zanna annahu sadalul mu'arid lil qabd, sai wannan malamin yana san wai ai sadal ne wanda yake shiyanci qabdu. An gane ko? Walaysa al-amru kadhalika, amma lamarin ba haka ba ne ba. Faqad fassara wal Khaddabi, malam Khaddabi ya wannan sadalin fassara fi Ma'alim Sunan, a littafin Ma'alim Sunan, a juz'in farko, shafin 154, yana cewa as-sadalu, abin da ake nufi da sadalu shine irsalu sawbi hatta yusibal ard, a saki tufafi har sai ya shafa ƙasa. Wani zalika zakarahu Abu Dawuda, dan haka ne ma Abu Dawuda ya kawo shi fi babi ma ja'a fi sadali fi salati, a cikin ma ja'a fi sadali fi salati, abin da ya zo kenan a cikin sadalu a sallah. Warawa hadisan, ya kawo wannan hadisi ana bi Hurairah annan nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an sadali fi salati, annabi ya hani a sallah a cikin sallah. To kaga yanzu da a ce wannan malami abin da ya faɗa sadalin ake magana, to ya kaga masu sadalin haramun ma suke kenan. To ba haka ba ne. To al-Imam Mubarak Aliyu al-Ihsa'i al-Maliki, wanda ya rasu 2230, ya faɗa littafinsa Tashilul Masalik ila Hidayati Salik ila Mazhab al-Imam Malik, a juzi na biyu, shafi 329, ya ce wani diba sadalahuma, an so mutum ya saki hannayensa guda biyu biyu ƙarin da nutsuwa, ila jambai, zuwa gefensa guda biyu, fala ya dafa bihi ma amawo, kada ya kasa gabansa, wala yuhidu biha, kada kuma wala ya habidu, kada kuma ya dinga wato faganniya da su, lemuna fati zalikal khushu, dan saboda wannan abin yana kore tsoron Allah, khushu'i. Wa ghairihim al-kasir, da wasu wa'annan malaman masu yawa. Ana ji ko? Wa amma in raja'ana ila al-mutaqaddimin, kun ji dai kowanne mun faɗa nan wajen mun faɗi shekarar da ya rasu ko? Kuma mafi yawa sun wuce shekara 1000. An gane? To, wa amma in raja'ana ila al-mutaqaddimin, amma in mun dai zuwa mutaqaddimina, magabata, min jahabizatil mazhabi, daga jigajigan mazhaba, allazina alaihim al-i'timad, wanda a kansu ake dogaro, fi nuqul aqwal Malik, a cikin cirato zantukan Maliku, fa sawfa nara anna ba'dahum yufassiluna fil mas'alati tafsila. Za mu ga wasu malaman suna rarrabewa cikin mas'ala ce mata babi babi. Wa aksaruhum, yawa yawan su, yurajjihuna al-qabda, suna rinjayar da qabdu, li sihhati dalili, saboda ingancin dalilinsa, wa rujhanihi ala sadali, da kuma wato rinjayensa akan sadalu. To ina ga yau tunda mun yi karatu akan sadalu, to in Allah ya kai mu kuma, ko kuma bari mu karanta ɗaya a ciki ko in so in Allah ya kai mu sati mai zuwa, shi kuma sai mu zo mu ci gaba da karatun qabdu ko. Yau yan sadalu za su sun more, ko ba haka ba ne ba? An karanta jawabansu. To amma kuma Allah ya kai mu za a ga yadda abubuwa ke. To ga malami na farko, al-Imam Ibn Rushd al-Jadd, wanda ya rasu 520. Kaga dai can ba duk dubu da wani abu muke cewa ko? To yanzu 520 ya rasu. Ya faɗa cikin littafinsa Al-Bayan wa Tahsil, juz'in farko, shafin 294, ya ce mas'alatun, mas'ala, wasu altuhu an wada'ir rijli a rajuli ihda yadayhi ala al-ukhra. Na tambaye shi amsa wato mutum ya ɗora hannunsa akan ɗayan, fi salatil maktuba, a sallar farilla, ya zaul yumna ala ku'il yusra, ya sanya hannunsa na dama a bisa ku'insa na hagu, wa huwa qa'imun fi salatil maktuba, yana tsaye a sallar farilla, aw nafila ko nafila. Qala, sai ce la ara bi zalika ba'san fi nafila wal maktuba, bana ganin laifi a sallar farilla ko nafila. Fa qala Ibn Rushd, sai Ibn Rushd ya ce, wannan fa ana magana fa Imam Malik ne ba shi aka tambaya ba da wannan magana, ba magana ta riga ta kare ba. To fa qala Ibn Rushd, sai Ibn Rushd yake cewa qawluhu la ara bi zalika ba'san, da ya ce ba na ganin laifi, ya dullu ala jawazi fi'il zalika fil farida wan nafila min ghairi tafsir. Ya tabbatar da cewa ya halatta ayi a sallar farilla da sallar nafila ba tare da wani rarrabewa ba. Wa zahaba fi riwayat Ibn al-Qasim an fi Mudawwana, sai tafi zuwa wato a cikin riwaya nan ta dan Qasim a cikin Mudawwana, ila anna tarki zalika afdalu min fi'lihi, barin sa a cikin sallar farilla shi yafi, la'annahu qala fiha, domin ya faɗa cikin ta ya ce la a'rifu zalika fil farida, Ban san wannan a cikin sallar farilla ba. Wa kana yakrahuhu, yana karanta shi Maliku. Walakin fin nawafil qala, sai ana kula ne idza qala al-qiyam, idan tsayi wato tsayuwa ta zama ta tsawaita, fala ba su bidalika yu'inu bihi nafsuhu, ba lafi da wannan, zai wato taimaka wa kansa da wannan tsayuwa, ai da wannan kablu.
اقتربت صلاة العشاء.
Wa zahaba, ya tafi ruwayat Mudarrifin, a cikin ruwayan malam Mudarrifin, wa Ibn al-Majishun, da Ibn al-Majishun an gare shi, fil Wadiha, a cikin littafin nan mai suna al-Wadiha, ila anna fi zalika, cewa yin haka afdalu min tarkihi, shi yafi fiye da bari. Kaga yanzu magana uku ce kenan ko? Maganar da take cikin littafin Wadiha shine yin qabdu ya fi ai sadalu. Maganar da ya rawaito ta yanzu shi shine da qabal da sadalu da ɗaya din jin Imam Malik ba. Maganar cikin Mudawwana al-Kubra shine yin sadalu shi yafi. Kaga tafsiri guda uku kenan ko? To, sun maƙala Ibn Rushd, bayan ya kawo maganar Wadiha na cewa yin qablu ya fi sadalu, sai ce wa huwa al-azhar, shine abin da yake mafi bayyana. An gane ko? Lima a fi zalika, saboda abin da ya zo cikin wannan, min annan nasa, na cewa su sabon manzon Allah kanu yu'maruna bihi fi zaman al-awwal, sun kasance ana umarta su da yin sa a zamanin farko. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sannan annabi sallallahu alaihi kana yaf'aluhu, ya kasance yana aiwatar da shi. A ya magana ta wuce ko? Fasa mata bi hadha, sai tabbata da wannan, anna Ibn Rushd, cewa shi Ibn Rushd rajjaha al-qabd ala sadl, ya rinjayar da qablu akan sadl, wa huwa man huwa, shi din fa shine, kowa ya san waye shi, ko ba haka ba? Yawwa, ta maganar wannan majzubin ku ya ce kalamu lawliya ilastu afhamu li'annani ana ana wa hum humu. Yace zancen waliya bana gane shi domin ni ni ne, su su ne. To dan ma kuma wa huwa man huwa, shi ma shine, ko ba haka ba ne ba? To, wa akbar dalilin, mafi girman dalili a bisa tarjihi liqawli, rinjaye wanda yayi akan qablu, ma qala huwa, abin da ya faɗa a cikin Muqaddimatul Mumahhidat a juz'in farko shafi na 164, wa huwa yaqudul fada'il, yana irga abin da yake wato mustahabi, sai wa wadu al-yadaini ihdahu ma al-khura fi salati, daga cikin mustahaban sallah ɗora hannu ɗaya akan ɗaya a cikin sallah. Wa qad karihahu Malikun, Maliku ya karanta cikin Mudawwana, a cikin Mudawwana. Wa ma'ana karahiyatihi, abin da yake nufi da karahancin, an yu'adda min wajibati salati. Yawwa, abin da yake nufi da karantawa, karkace yin qabdan nan wajibi ne a sallah, ba shi kenan ba. Yanzu wannan ma akwai halli a cikin sa, tun da aka ce ba wajibi ne ba, ashe da abin da wajibi zaka yi barinsa, shi kenan kuma sallah ta yi, shi kenan magana ta wuce. To wannan malami ne farko muka kawo, in Allah ya kai mu kuma za mu kawo sauran malamai akan wannan janibi na qabdu insha Allah. Alhamdulillah. Na.